Sojojin ƙasar ta Nijar sun ƙaddamar da wannan farmaki ne da suka yi wa suna Billogol de Boni, a matsayin na ɗaukar fansa ga kisan sojojin Nijar 19 da 'yan ta'addan suka yi a wani harin kwantar ɓauna a ranar 31 ga watan Yulin da ya gabata a ƙauyen Boni na ƙaramar hukumar Torodi, inda suka yada a shafukan sada zumunta na zamani hotunan garawakin sojojin na Nijar da ma tarin makaman da suka kama a lokacin ƙazamin harin nasu. Bayanai dai sun tabbatar da cewa tun daga afkuwar wannan lamari zukatan shugabannin sojin Nijar suka fusata, inda suka sha alwashin ɗaukar fansa ko ta halin kaka domin kare mutuncin sojojin ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Akan haka ne suka tsara wannan gagarumin farmaki na kai damba har a Tarna, a maɓuyar 'yan ta'addar wata ke akan iyakoki guda uku na Nijar, Mali da Burkina Faso. Farmakin da ya ba su damar fatattakar 'yan ta'addar tare da kama motoci da babura da tarin makamai da ɗimbin man fetur. Kuma magatakarar ofishin ministan cikin gida, Malam Sai da Halidu, ya yi ƙarin bayani kan wannan nasara da kuma jinjina wa sojojin ƙasar ta Nijar, yana mai cewa.
Irin jan aiki wanda su za sun kai, dole za a jinjina musu. Don duk abin da wannan shiya ƙyan ta'adda dai, wallahi so za mu sun gama da su. Kuma sun amsha kayan aikinsu da dama, sun lalata mafi yawa. Yanzu sai dai ai irin wanga dan kurɗe-kurɗen a taho da ɗan farfaro a yi sata dan su kwatanta mutane kamar har yanzu suna nan. Amma wallahi Allah Gazali, wannan hamzarin nasu, abin da ake tsammani gare su a nan da ya kasan mu ya rage.
Da yake tsokaci kan wannan nasara da sojojin Nijar suka samu akan 'yan ta'addan, shugaban ƙungiyar Ruwa da Malam Son Allah Dambaji ya ce wannan na nuni da irin yadda sojojin Nijar kan iya tunkarar matsalar ta'addanci da kansu ba tare da goyon bayan sojojin ƙetare ba.
Wannan abubuwan da kaga ya daɗe a ƙasashenmu na Nijar abu ne wanda fisbillah akwai dala ƙarƙashin ƙadago, tunda wanda duk ya san sojojinmu na ƙasashenmu na Sahel, an san sojoji ne masu hazaƙa waɗanda gaba da rayuwarsu. To sai ya zama to wannan tashin hankalin da ƙasashen masu jajayen kunne sun ka dono kai sun ka kamuna wannan bila'i a cikin ƙasashenmu, kaga abu ne wanda muka bakin ciki cikin shi. To kaga irin wannan abu sai an ɗauki matakin nan da ya kamata. Kaga sojoji mu ya kamata a ba ƙara musu makamai, ya kamata a ba su dama su samu labari da kansu da kansu, ba wani zai zakwa ya ce shi zai kula kuma shi zai ba su umarni, shi zai wani abubuwan da ya kamata.
Wannan nasara da sojojin Nijar suka samu kan 'yan ta'adda dai ta kasance a sahun gaban firarrakin jama'a a kusan ko ina a nan birnin Yamai, inda kusan kowa ke jinjinawa sojojin dangane da irin jarumtakar da suka nuna a cikin wannan fada.
Ina cike da farin ciki domin sojojinmu sun nuna mana da cas a da an mamaye su, amma yanzu sun gwaji in an huto a hilin daga suna iya yaƙi da 'yan ta'addan, suna iya nasarar kansu.
Wannan abu mai kyau ne, muna farin ciki sosai. Yanzu abu guda ne saura, gwamnati tana bakin iya ƙoƙarin ta, amma ta ƙara musu goyon bawa, mutane su ma 'yan yankin duka kowa ya ba da haɗin kai.
Lallai kwanakin baya 'yan ta'adda sun kashe muna sojoji da yawa, kuma mun ji ciwon wannan ƙwarai. Amma yau kuma ga mu yau cikin murna da wannan fansa da soji suka ɗauka.
Wasu bayanan na daban daga jihar Diffa dai sun nuna da cewa sojojin gwamnatin ƙasar ta Nijar sun kuma yi nasarar daƙile wani gagarumin farmaki da mayaƙan Boko Haram suka kaddamar a daren jiya a garin Baruwa da ke a nisan kilomita 3 da tafkin Chadi.